Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin sa da kyautata har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, maganar kaurin azzakari ko tsawonsa abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin masana a fannin sun yi muhawara a kan wai kauri ko tsawo na azzakari shi ya fi muhimmanci ko kuma yana da muhimmanci ga mata? Tsawon mazakuta. Wasu daga cikin masana suna ganin tsawon azzakari ya fi muhimmanci domin a mata akwai dogayen mata, akwai kuma waɗanda sha'awarsu tana can nesa. Idan ba a sami doguwar mazakuta ba, to ba zai yiwu ko ba zai biya mata buƙata ba. Ƙarshe a ta samun matsala tsakanin miji da mata saboda me? Saboda babu biyan buƙata. Amma wasu daga cikin masana sun ce tsawon azzakari ba shi da tasiri wajen biyan buƙata. Wato ita mazakuta komin ƙanƙantarta, ko da ta kai ƙaramin ɗan yatsa wajen ƙanƙanta, to zai iya biya wa mace buƙata. Sai mu ji ya abin yake. Akwai wata cibiyar ba da magunguna ga maza mai suna Markazul Ilaji Ɗibbiya, ta fitar da wani sakamakon bincike da ta yi gwaji a kan mata 14,000, da sakamakon ya sa ta gano cewar tsawon mazakuta yana da matuƙar muhimmanci ga mata. Ta ya suka gano hakan? Sun yi gwajin ne ta hanyar sanya mutum-mutumin maza guda uku. Na farko ya zama ƙarami, na biyu ya zama tsaka-tsaki, na ukun ya zama babba. Ta yanda babban mazakutarsa ta zama babba, na biyun na tsakiya mazakutarsa ta zama matsakaiciya, ƙaramin kuma mazakutarsa ta zama ƙarama. To, da aka sa binciken tsakanin mata, sai aka gano shi wancan babban mata sun fi zaɓarsa kuma shi ya fi samun ƙuri'a. Me yasa? Sai dai ana ganin kamar wai shin hakan yana da alaƙa da girman jikinsa ne, ko kuma yana da alaƙa da wannan girman mazakutar tasa. Sai suka canza, sai suka ɗauki wannan babban mazakutar da take jikin babban wannan mutumin, sai suka kai ta jikin ƙaramin wannan mutum. Da suka kai ta, sai suka cire ƙaramar tasa suka sa a jikin babban, sai gashi babban da ya dawo da ƙarama ya zamana bai sami kaso mai rinjaye ba, wannan ƙaramin shi ne ya samu kaso mai rinjaye. To da wannan bincike ne ya ba su damar ganowa cewar lallai mazakuta mai girma ko mai tsawo tana da matuƙar muhimmanci ga mata kuma suna buƙatar ta. Kaurin azzakari. Kaurin azzakari shi ne ya zama mafi faɗi, ya zama mai faɗi ko da ba shi da tsawo. To shin kaurin azzakari yana burge mata? Tambayoyin da suke ta yawo tsakanin maza a kan yanar gizo. Masana a fannin sun ƙara wa juna sani ta yadda wasu sun tafi a kan cewa kaurin azzakari Wani lokacin ma ya fi dogon azzakari muhimmanci ga mata, domin da yawa mata suna so su ji namiji ya cika musu gaba yayin jima'i. Suka ƙara da cewa da yawa idan budurcin mace ya tafi, za a ga tana neman maganin matsi, kai wasu asibiti ma suke zuwa don a ɗinke musu gaban nasu. Wannan dalili ne da yake nuna cewa mata suna buƙatar azzakari mai kauri. Ɓangare na biyu a cikin masana suna ganin kaurin azzakari ba shi da tasiri wajen biyan buƙatar mata, kawai abin da yake da tasiri shi ne ƙwazon namijin da kuzarinsa wajen biyan buƙatar matarsa. Suka ce ko da azzakari mai kauri ne, idan aka samu ragon namiji to ba zai iya biyan buƙatar mace ba. Don haka suna ganin tsawo ko kauri na mazakuta ba shi da wani tasiri matuƙar ba a sami gwarzon namiji ba. Wato su ra'ayin waɗannan suna ganin shi doguwar mazakuta ko mai kauri ba ta da muhimmanci. Kawai abin da yake da muhimmanci ga mata ko yake da tasiri mai biya wa mata buƙata shi ne a sami namiji mayaƙi gwarzo, wanda idan ya fara ba ya tsayawa, wanda idan ya fara aiki ba ya tsayawa, wanda idan ya ja motarsa, motarsa ba ta tsayawa a hanya sai ta kai ga gaci. Domin da yawa abin da yake ɓata wa mata rai shi ne yayin da za a hau mota a tafi, ba a je inda za a ba motar ta mutu. Wasu matan ma sun fi ganin cewar gwanda su haƙura da hawa wannan motar da su hau a tsaya a hanya domin babu biyan buƙata. Don haka su a ganinsu suna ganin cewar komin ƙanƙantarsa in dai an samu gwarzon namiji jarumi mai ƙoƙari mai kuzari, to zai biya wa mace buƙata ko da mazakutarsa ƙarama ce, ba ta da kauri ko tsawo. A ra'ayin ɓangare na biyu kenan. Amma a wani jawabi da wata mai suna Dr. Manal ta yi, wata likita ce a wata cibiyar ba da magunguna, a jawabin da ta yi ta ce kaurin mazakuta yana da matuƙar muhimmanci ga mata, domin a kaso 70 cikin 100 na mata sun fi son kauri ko sun fi son mazakuta mai kauri, 15 cikin 100 kuma su suka fi son mazakuta mai tsawo, kaso 1 cikin 100 ne kawai ba su damu da tsawo ko kaurin mazakuta ba. Wannan shi ne jawabin da wannan dakta ta yi kuma sananniya akan masaniya akan wannan fanni. Ta nuna cewar sun yi bincike tsakanin mata, bincike na sirri, inda suka gano cewar kaso 70 cikin 100 mata sun fi son mazakuta mai kauri, kaso 15 cikin 100 kuma su suka fi son mai tsawo, wanda akwai kaso 1 jal a cikin mata waɗanda su ba ruwansu, doguwa ce ko gajeriya, siririya ce ko mai kauri, ba ruwansu, su ba su damu ba, ko ya take su za ta biya musu buƙata. Irin waɗannan matan kuma ba su da yawa kamar yadda bincike ya nuna. Maganin ƙara tsawo da kauri na azzakari shi ne ƙara girman mazakuta kenan. Akwai hanyoyi da dama da ake bi a ƙara tsawon azzakari, amma wannan karan za mu faɗi hanyoyi biyu da za a bi domin ƙara tsawo da kauri. Ko dai ku biyo mu ku sha mamaki.
Hanya ta farko, hanyoyin da ake ƙara girma na azzakari. Hanya ta farko, haɗin albasa da zuma da habbatus sauda da kuma garin fijil. Hanya ta biyu kuma, haɗin nama da zuma. Ku saurare mu domin ku ji yadda ake yi. Hanya ta farko, a sami albasa a markaɗa ta, sannan a haɗa ta da zuma, sai a ɗora ta a wuta ta ɗan dahu kaɗan, sai a sauke, sai a sami garin habbatus sauda da garin fijil a gauraya a rinƙa shan cokali ɗaya kullum kafin a karya, insha Allah za a dace. Wannan hanya ta farko hanya ce mai sauƙi. Albasa kawai za a markaɗa, a haɗa ta da zuma mai kyau, a ɗora a wuta ta dahu ba sosai ba. Aka sauke ya huce, sai a samu wannan garin, in aka sauke sai a samu wannan garin habbatus sauda da garin firjil, sai a haɗa su a yi ta cakuɗawa sai an tabbata ya juyu sosai. Sannan kullum kafin a karya za a dinga sha. Duk mai son ƙara girma na mazakuta to sai ya gwada. Hanya ta biyu, haɗin nama da zuma. A samu ɗanyen nama mara kitse a soya, sannan a samu ruwan zuma mara haɗi mai kyau kenan. Za a soya naman sai a saka shi a cikin ruwan zuma, sai a dinga cin yanka ɗaya kullum da daddare. A jarraba, za a samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan ita ma hanya ce mai sauƙi. Kawai ɗanyen nama za a samu wanda ba shi da kitse, in aka soya shi sai a tsitstsindima shi a cikin zuma, ruwan zuma mai kyau wanda take ba ta da haɗi. Kawai sai a dinga cin kullum da daddare kafin a kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu za a samu dace. Daga ƙarshe, duk irin waɗannan hanyoyi da muke kawowa, muna kawowa ne ba don komai ba sai don magance yawan mutuwar aure da ake fama da ita, a rasa kuma gano dalilin haka. Wasu dalilan ɓoyayyun dalilai ne irin waɗannan dalilan, domin ba sa faɗuwa a cikin mutane. Wata idan mijinta ba ya iya biya mata buƙata, ba ta je gidansu ta faɗa ba, ba ta iya gaya wa kowa ba, sai dai abin ya ta cinta a rai. Masu tsoron Allah ne za su yi ta wannan haƙurin, amma ana ta samun rigima da miji. Marasa tsoron Allah ko za su fita ne su nemi wasu domin biya musu wannan buƙata. To irin waɗannan hanyoyin, in ka gwada wannan ba ta yi ba, ka gwada wannan, insha Allahu za ka samu wacce za ta yi maka. Domin mutane kala-kala ne, wata hanyar ta yi wa wani, wata ba za ta yi wa wani ba. Abin dai da muke fata, duk abin da muka kawo ka gwada ka gani, in ya yi maka sai ka ci gaba da yi. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin ango da amarya, tsakanin miji da mata. Allah ya ƙara fahimta tsakaninsu. Kamar yadda aka faɗa cewar duk lokacin da babu biyan buƙata tsakanin mace da miji, to babu zaman lafiya. To a wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jan hankali akan haka, inda yake cewa: ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ila akhir alhadis. Ma'ana, ya ku jama'ar samari, duk mai ikon yin aure a cikinku to yayi. Ikon nan kuwa shine iya yin jima'i bisa ga ra'ayin wasu malaman, cewar wanda yake da iko na iya yin jima'i to yayi, matuƙar yana da abin da zai riƙe mata. Idan kuwa ba shi da iko, ya san in yayi ma ba zai iya biya mata buƙata ba, to kar yayi wannan auren, domin ba zai yiwu wata fitina ce za ta ƙullu. Saboda ɗan adam kowanne an halicce shi da sha'awa a tsakanin juna. Mace tana sha'awar namiji, namiji yana sha'awar mace. To matuƙar mutum lafiya ƙalau yake, to wannan sha'awar tasa sai ya biya ta. In kuwa aka samu akasin haka, to akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan tura abokai don su ma su ƙaru. A yi subscribe domin samun sabbin bidiyoyi. Allah ya sa mu dace. Amin.